A yau cikin yardar Allah zan yi bayanin wannan tasrifi. Tasrifi ne wanda ake yin sa ba tare da wani turare ba. Tasrifi ne wanda 'yan uwa masu albarka matuƙar an tsaya an jajirce, to za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Kuma kowa zai iya, ba wai sai ka sa wani ya maka ba, a'a, kai ɗin da kanka za ka iya. In dai kuɗi kake buƙata Allah ya baka, malam, ba a gurin wani ɗan adam kake nema ba, to ka tsaya ka yi wannan aikin. Domin Allah shi ne kullum in za ka roƙa zai baka kuma ba zai ƙosa da kai ba. Shi ko ɗan adam wata rana zai iya hana ka ko ya nuna ya gajiya da baka. Saboda haka a wannan yanayi da wannan lokaci da muke ciki, sai mun ƙara zage dantse wajen yin addu'a. Domin a mutane ana cikin wani hali na rayuwa, ba iya Nijeriya kawai ba. Musamman mutanen da suke Libya, sai ka ji mutum yana cewa ba aiki, ba aiki, ba aiki, ba aiki Libya da sauran kuma ƙasashe na Larabawa irin su Qatar da sauransu, ka ji ana ba aiki, ba aiki. So ka riƙe wannan aikin, cikin yardar Allah za a ga abin mamaki. Domin sirri ne mujarrabi. Mujarrabi wannan sirrin, kawai dantse ake so ka zage, ka tsaya tsayin daka. Saboda za ka ji wasu in suna tambaya wasu ya ce malam ba tasrifi mai sauƙi. To abin da nake shawartar ku a nan, ba abin da ake samunsa cikin sauƙi a wannan rayuwar bare kuɗi. Saboda haka wannan ko kana da sana'a ko ba ka da sana'a, cikin yardar Allah, Allah zai buɗe maka ƙofofin samun alkhairi da za ka ga kana tasrifi. Abin da kake so ka samu ma sai ka samu sama da haka cikin yardar Allah. Idan ma kasuwar kake yi, so ka ga nan za ka ga tasirin tasrifin ma fiye da yadda ake tunani. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallim ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yan uwa masu kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da Ismullahi al-Azim na Asma'ullahi al-Husna kenan, da dai sirrika mabambanta da 'ya'yan itatuwa cikin yardar Allah. Yau muna ɗauke da wannan babban sirri na Ismullahi al-Azim ne da ake tasrifi na kuɗi da shi. Wannan aikin ana so ka ware kamar sati ɗaya ko sati biyu ko kwana 41 kana yin sa. Ko ya ka ɗauka za ka ga ijaba cikin yardar Allah. Yanda ake, idan kai sallah raka'a biyu, salatin annabi ka yi, mata yassara, haka istighfari, haka la ilaha illallah, ma'ana hailala kenan, ko da goma goma ne ka yi. Sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Ƙafa 1100, 1100, ƙafa 1100. Wannan kamar yankan wuƙa ne. Shine sirrin da ake cewa gaya wa jini na wuce insha Allahu. Sirri ne mujarrabi. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Wallahi za a ga abin mamaki. Ga masu buƙatar sabulu na wanka ɓangaren dafa'i, sabulu na wanka ɓangaren jalabi, sabulu na wanka ɓangaren mallaka, hayaƙi ɓangaren dafa'i, hayaƙi ɓangaren jalabi, hayaƙi ɓangaren mallaka, da kuma bukro shayatin, ma'ana hayaƙi na ɓangaren ƙone sheɗanun aljanu da dai sauran cututtuka waɗanda suke damun ɗan adam a rayuwa. A iya yi mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala domin neman ƙarin bayani ko kuma siyan magungunan da muke saidawa a wannan cibiya ta mai tarin albarka. Saboda haka anan nake so zan tsaya cikin wannan bayani, sai mun haɗu da ku insha Allahu ta'ala a karo na gaba. Haza wassalam.
Na bar ku lafiya.